Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 44 na marubuciya Rahama Kabir. Matsuwar da Ikram da ta kan ta faɗa masu yadda aka yi yara suka zo gunta ya sa Samiha ba su labarin komai. Sosai suka yi mamaki, wai aure Zaidu zai yi. Cikin ɗan murmushi wai aure zai yi. Cikin ɗan murmushi Zaidu ya ce, auren dai wuce takaici zai yi, amma ya san zai samu lafiya ya sake ki? Ka sani ko ya dage da neman magani ya dace shi yasa zai yi auren? Cewar Ikram. Zaidu ya ja tsaki. Ashe da gangan ya saki Samiha, ko da yake wataƙila dalilin zargin da yake yi mata yasa ya sake ta. Allah dai ya tsine wa waɗanda suka aikata miki haka. Ni fa na fi zargin su Hauwa ne suka shirya miki hakan don ya sake ki, tunda ba ƙaunar ki suke yi ba. Ba abin mamaki ba ne ya Zaidu, Allah ya saka mani ya tona asirinsu kuma, cewar Samiya fuskarta a dagule, dan baƙin ciki take ji duk lokacin da aka tuna mata abin da waɗannan 'yan matan suka ja mata saki uku. Umma kam ta ce cikin kulawa, Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya, ya sa za ta riƙe yaran nan amana. Duk suka amsa da amin. Kana Umma ta ɗaura da cewa, an jima da yamma bayan la'asar sai mu je gidan su Najuwa mu taya su aiki zuwa dare, Zaidu sai ya zo ya ɗauke ku, ni a can zan kwana, da safe zan dawo na yi wanka na sauya kaya na koma. Ni fa Umma ba zan je yau ba, ki bar mu kawai mu yi hirar mu, in ya so goben Allah ya kai mu maje, cewar Ikram. Samiya ta ce ni gida na so zuwa na gaishe da Hajiyan kafin magariba sai na dawo. Ta ce yauwa mu je can na raka ki anti, don wallahi ba don inna ba ba za mu je bikin Najuwa ba, mara mutunci uwar cin amana. Ke Ikram ba na son jin shirme, wai ke abu baya wucewa a wajen ki ne? Ni wallahi ban san ina kika samo riƙo ba. San ba kya barin abu ya wuce, kin ta mita da naci. Kar na sake jin haka, in ba haka ba ranki zai ɓaci. Cewar Umma cikin faɗa. Ikram bata kuma yin magana ba don wallahi sosai take jin haushin Najuwa akan abin da ta yi mata. Na Umma ta ce to tashi ta sauya kaya ta shiga kicin ta ɗaura masa abinci. Haka ta miƙe ta shiga uwar ɗakan Umma ta sauya kayan jikinta ta fito zuwa tsakar gida don ɗaura girki. Su Umma suka ci gaba da hira, Anwar ya fito da don yi wa Ikram jajjage. Da yamma Umma ta fita gidan su Inna, su Samiya suka wuce gidanta ita da Ikram da yaran gaba ɗaya a motar Zaidu da ya kai su. Daga nan Samiya za ta ɗauki tata motar don su yi amfani da ita a wajen biki. Al'amarin Hauwa kuwa suna can babban gida ana ta aikin biki ba kama hannun yaro. Don sosai suka yi gayyatar 'yan uwa da abokan arziki saboda su nuna duniya wannan karan bikin nasu ne, sai abin da suke so yake faruwa. Shi ya sa tun biki saura kwana 5 ta koma babban gida da kwana, uzuri mai ƙarfi ke kai ta gida ta yi ta dawo. Tun jiya take zuba ido ta ga ‘yarta Adama ta zo, don haka suka yi da ita in biki saura kwana 2 za ta zo ta kwana har sai an kammala biki washegari ta koma. Ta kuma kiranta a waya ba ta ɗagawa, hakan ya sa ta ce in yamma ta yi ba ta zo ba za ta aika ɗanta ya je ya ji ko lafiya. Ɓangaren Adama kuwa tun shekaran jiya Laraba take yi wa mijinta mitar ya bar ta Alhamis ta je gidan bikin kawunta. Ya ce shi ma bai amince ba saboda ya gaji da yawan fitarta. Ta bari ranar bikin Asabar sai ta je, washegari kuma ta dawo, wato kwana ɗaya ya bata. Ta ce ita fa hakan bai yi mata ba, nan ya fice ya bar ta tana surutai. Washegari haka ta kuma yi masa magana za ta tafi, ya ce bai amince ba saboda baƙin ciki har da kuka ta yi masa, amma ko a jikinsa ya ficewarsa. Yau ya kama Juma'a tana ganin ƙila ya bar ta ta je ta yi kwana 2, amma sai ya ce sai fa ranar biki za ta je. Nan ne Adama ta zage ta yi masa rashin mutunci ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Haushi ya rufe mijin nata, bai san sanda ya rufe ta da duka ba, ita kuma ta shiga auna masa zagi tana yi masa Allah ya isa. Takaici ya sa mijin ya ce cikin fushi, tunda baki san daraja ta ba ki je gida, na sake ki saki uku.
Na gaji da halinki, kullum sai cikin ƙunsa min baƙin ciki kike yi. Sannan na san kina yi mini asiri amma na jure saboda na san baya tasiri a kaina domin duk abin da kike yi kin fallasa shi a kunne na na ji. Darajar yaranmu nake ta dubawa amma tun da lamarinki ya zama haka na gama datsa igiyar auren. Yara kuma mahaifiyata za ta riƙe mini su, sai ki tattara ki tafi gidan ubanki ki sha shagalin biki da hujja. Ko ki yi wa kawun naki zaman ɗaki tunda kin zama sakakkiya. Adama cikin kuka ta ce, na shiga uku Basiru, ni ka saka? Don Allah na tuba ka janye sakin nan. Wallahi ko bikin ba za ni ba. Wayyo Allah na, asiri na ya tonu. Don Allah ka rufa min asiri. Ya ce, daga baya kenan. Kuma saki uku na yi miki, ko ke mahaukaciya ce baki tantance saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin fushi, kai don son manzon Allah da darajar umma ka mayar da ni ɗakina. Saki uku cikin fushi saki ɗaya ne. Basiru, ni ce fa Adamarka, kar ka mance soyayya da ƙauna. Ina cikin hankalina ne wallahi, sarai na san me nake yi. Saki uku ne kuma babu zancen gyara, ki tattara ki bar mini gidana tun kafin in yi miki watsi da kaya. ‘Yar iska mara tarbiyya, sai yanzu na san na yi wa kaina zaɓen tumun dare, na ba hasken fata. Yana gama faɗar haka ya fice fu kamar guguwa. Adama ihu kuka ta fashe da shi tana ambatan ta shiga uku, ta lalace. Ga wajen idon ta da ya kumbura mata da duka har idon ya tara jini. Ta miƙe ta zauna a gefen gadonta ta shiga tuna rayuwarsu ta baya. Ta san Basiru ya yi haƙuri da ita saboda ta jima tana ba shi matsala. Duk kuwa da tutiyar ta asirin mallaka da ta masa shi yasa take samun galaba a kan shi. Baya yi mata wani hukunci. Yau kam ta san kadarinta ne ya karye. Ta kashe aurenta da kanta a dalilin auren kawunta Aminu. Bata san ya za ta yi da wannan ƙunshin baƙin cikin da ta haɗa wa kanta ba. Tana kallon wayarta tana ringin amma ta kasa ɗauka. Ta zauna wanda ta san bai wuce mamanta take kira ba. Haka ta ci gaba da kuka tana tunanin yadda makomar rayuwarta zai ƙare in ta koma gidansu zawarci, ta ina za ta fara. Yadda ta san halin mamanta sai a hankali, ta san dole za su riƙa kai ruwa rana musamman a gurin abinci. Yaranta guda uku ta duba ƙiri-ƙiri yanzu ba za su tashi a gabanta ba. Na goyon ne ya rarrafo ya zo ya dafa ta ya miƙe yana yana ta gwarancinsa. Gaba ɗaya guda biyun kuma sun tafi makaranta. Ɗaukan shi ta yi ta goya a baya don dama ta gama shirya shi kenan suka fara rikici da mijinta. Kaico, da ta sani ba ta yi wannan rigimar da shi ba. Ga shi nan yanzu ta ƙare da cizon yatsa. Musamman in ta tuna irin kulawar da mijin take bata. Bata rasa ci da sha ba balle sutura. Daidai gwargwado yana sauke haƙƙinsa namiji a kanta. Tana kuka ta saka hijabi ta ɗauki jakar kayanta da ta haɗa na cin biki da kuma ƙaramar jakar gayu da takalmi da ta saya sabo na biki. Ta rataya ta fito ta rufe ɗakin. Ta ratsa matan gidansu da suke jiran fitowarta suna gulma, suna ganin ta suka yi gum, sai kallonta suke yi kamar sun samu madubi. To me ya rage mata da za ta ɓoye? Sakinta dai aka yi kuma ba komai. Hawayen da ke zuba bai fasa fita ba, haka ta ratsa ta wuce tana saka ƙafarta a waje. Ta jiyo shewar su don dama gidan an haɗa makirai shi yasa ba ta shiri da su sosai saboda saka ido da gulmar su. Bakin ciki 10 da 20, ga abin faɗa amma ba halin tayar da ƙwanji. Dole ta wuce jiki a sanyaye ta isa titi ta samu abin hawa ya wuce da ita. Hadar fatan tsaki a katuwar tukunya. Ganin ba su ganta ba suna ta hira ya sa ta ratse su ta nufi can ɓangaren Laure, ta san mamanta tana can. Tana isa kuwa ta same su sun baje a tabarma suna ta shan rake ana hira. Adama ganin Hauwa ya sa ta saki kuka don sosai kukan ya zo ta kasa danne shi.
Hauwa ta miƙe da sauri tana faɗin, "Lafiya, ina sauran yaran?" Mutanen da suke wurin su ma tambayar lafiyar suka yi, kowa ya baza kunne. Hauwa ta isa gurin Adama ta tsaya, sai Adamar ta faɗa jikinta tana cewa, "Mama, Basiru ya sake ni, wayyo na shiga uku." Da sauri Hauwa ta toshe mata baki tana zaro ido waje don ta yi matuƙar kaɗuwa da sakin, kuma bai dace mutanen da ke wajen kowa ya ji ba. Hakan kamar ta tona musu asiri ne, maƙiya su yi dariya. Sai ta janye ta daga jikinta ta kama hannunta suka wuce ɗakin Laure. Matan da ke gurin wannan na kallon wannan ana gulma da ido, sun ƙi magana saboda tsoron rashin mutuncin Hauwa. Da suka shiga ciki har sai da suka dangana da bedroom ɗin Laure wacce suka samu ta gama shiri za ta fito don wanka ta yi. Ganin Adama tana kuka ta tsaya tiris tana kallon su har suka ƙaraso ciki. Hauwa cike da tashin hankali ta ce, "Me kika yi masa ya sake ki? Adama, kin tona mana asiri, ina cikin tsaka da farin cikin bikin Aminu. Za ki zo mana da labarin da ya hautsina mana hanjin ciki na. Allah ya sa saki ɗaya ya miki akwai komi. Don wallahi ba zan jura ganin ki a bazawara ba a gidana. Ai abin da ciwo." Adama ta ƙara rushewa da sabon kuka ta shiga cewa, "Akan zan zo biki tun jiya ya hana ni. Yau na ce masa zan zo ya tubure, dole sai gobe na koma jibi. Shi ne rikici ya ɓarke a tsakaninmu. Daga bisani ya rufe ni da duka yana zagi na, ni ma ina ramawa. Shi ne daga ƙarshe ya ce ya sake ni saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Hauwa. Ina zan saka kaina da wannan ƙunshin baƙin cikin Adama? Me yasa za ki biye mishi ki jawo har saki uku? Da kin kira ni ko kin ɗauki wayata da nake ta kira, da zan ce ki haƙura goben kya zo. Yanzu don ubanki ina kike so na tsoma zuciyata ta yi mini sanyi? Ashe haka saki yake da zafi? Ashe abin da ciwo? Har haka? Laure, kin ji tashin hankalin da yarinyar nan ta jawo mini. Ina tsaka da farin ciki." Sai muryar Hauwa ta sarƙe ta yi baya za ta faɗi, don sosai jikinta ya yi sanyi, ta ji kamar an cire mata laka. Laure ta yi saurin riƙe ta ta zaunar da ita a gefen gado tana cewa, "Da Allah ki bi komai a hankali Hauwa, insha Allah komai zai yi daidai. Kar ki jawo wa kanki wani ciwo. Yanzu maƙiya su yi mana dariya. Ke kuma Adama baki kyauta mana ba, me yasa za ki biye mishi? Ai in namiji ya kafe a kan abu, haƙura ake a bar shi, don in kika matsa sai naki ran ya ɓaci. Gashi nan kin jawo mana abin magana. Allah ya kyauta." Ta ƙare maganar tana jan dogon tsaki. Hauwa ta fashe da kuka don shi ne kawai za ta yi ta ji sauƙin baƙin cikin da yake turnuƙe ta. Adama ma kukan ta ci gaba da yi, Laure kuma tana tausar su. Duk yadda Hauwa take burin in an kammala fate za ta sha, sai gashi ta kasa ko da loma ɗaya ne. Adama ma ta kasa cin komai, Laure ce ta ɗan tsakura don ta kusar da yunwa, ita ma abin ya dame ta. Don duk abin da ya samu Hauwa tamkar ita ya sama saboda shakuwarsu. Haka suka yi na ɗakin Laure sun kasa fita har aka kira sallar magariba. Zuwa lokacin labarin sakin Adama ya shiga cikin gidan, sai gulma ake yi. Su Sa'a da Salma har ɗaki suka same su suka jimanta don abin bai yi masu daɗi ba ko kaɗan. Haka su Yaya Alhassan da Kamalu sam ba su ji daɗin lamarin ba. Aminu ma da ya samu labari lokacin da ya zo sosai abin ya ƙi bai yi masa daɗi ba. Haka suka taru suka dinga lallashin Hauwa a kan ta yi haƙuri ta sake a yi biki don bayan komai ya lafa za su bi zancen. Inda yiwuwar gyara sai a gyara auren. Dole ya sa ta saki ɗan jikinta ta ci gaba da aka ci gaba da yin biki amma kuma ta ciki na ciki. A gidan su Najuwa kuwa gida ya cika da mutane ana ta gyaran kayan abinci, gobe ɗaurin aure idan Allah ya kai mu. Ita ma tana nata hidimar don sosai take shirin zuwa gidan miji. Nafisa kuwa ita ce amara ƙirjin biki don komai ita ta tsara sosai sauran ƙawayensu na biki. Binafa sun zo sun so zuwa amma saboda kar Samiya ta gansu ya sa suka bari sai bayan biki su je su ga ɗaki ita da ƙawarta nan. Kowa ka gani yana cikin farin cikin bikin. Umma ce take wa Inna maganar kai kayan amarya ta ce.
Zulai ce ta kalli Umma ta ce, ya batun kai kayan ɗakin Najuwa, ko an kai ne? Na ga baki maganar ba. Ta ce, wallahi in gaya miki ‘yan uwan ango suka sama mana sauƙi, tun saura kwana 5 suka turo da mota akan a kwashe kaya, su za su gyara mata ɗakin. Mantawa ne ban faɗa miki ba, amma tuni aka gyaran ɗakinta, kai ta ne ya rage. Amma kuwa sun sama mana sauƙi, sun kyauta, da haka ake dangin miji, ai da kowace mace ta dace. Lallai Najuwa ta yi dace da dangin miji, sai dai fatan zaman lafiya, Allah ya kau da sharrin shaiɗan a ciki. Inna ta amsa da amin tare da sauran matan da suke gurin, haka suka ci gaba da hira suna yaban dangin da Najuwa za ta shiga. Washe gari da wuri Samiya suka shirya suka tafi gidan su Najuwa don ba su tsaya jiran Umma ta dawo ba balle su zo tare. Duk da haka Ikram ta so ba Sami ta ba Samiya ta ce Samiya ta matsa su tafi da wuri. A motar ta suka wuce tare da yara da Anwar. Suna isa ɗakin Inna suka fara shiga, suka gaishe ta tare da Allah ya sanya alkhairi. Kafin daga bisani suka fita suka samu su Umma a tsakar gida sannan suka saka masa hannu wajen gyaran alayyahun miyar tuwon shinkafa. Yara kuma suka haɗu da sauran yara suka soma wasanninsu. Anwar kuma ya fita waje saboda shi da girmansa. Najuwa ko da ta gansu ɗauke kai ta yi za ta wuce. Samiya ce cikin zolaya ta ce, Najuwa amarya, ba magana ne? Ya shirye-shirye? Gaskiya mai kwalliyar nan ta fito da ke da kyau. Bari na zo na ɗauke ki hotuna kuma mu yi tare kafin mu ɓata namu kwalliyar. Au, ashe Samiya kun zo, ya gida? Ai sai Ikram da Samiya suka kalli juna yadda ta iya kiran sunanta ba anti gatsar cike da rashin kunya. Samiya jiki a sanye ta amsa da lafiya kafin ma ta kuma yi mata magana. Najuwa ta yi gaba. Ikram cike da takaici ta ce ƙasa-ƙasa, ai gashi ta nuna miki ita ɗin mara mutunci ce. Me yasa ma kika kula ta? Wallahi anti Samiya na rasa wani irin zuciya ce da ke. Ki rufe mini baki, bana son maganar. Samiya ta faɗa cike da ɗaura fuska. Sai Ikram ta ja bakinta ta shiru, zuciyarta tana ta farfasa. Don burinta ta samu damar da za ta nakaɗawa Najuwa duka ta yadda nan gaba za ta shiga shakkar su. Wajen ƙarfe 11:15 aka ɗaura auren Najuwa a masallacin bakin titi na unguwarsu, wanda ɗimbin mutane suka shaida, kuma Aminu ɗan uwansa ‘yan uwansa sun je. Dan Alhassan ne ya karɓo masa auren. Zaidu yana daga gefe can gefe yana kallon ikon Allah. Dan sosai lamarin ya bashi mamaki tare da girgiza lissafin shi. Wai Aminu ne ya auri Najuwa. Ya rasa yadda zai lissafa lamarin ya yi daidai da ƙwaƙwalwarsa ma ya ɗauka. Yadda jikinsa ya sanyi ƙalau ya kasa miƙewa ya fito daga masallacin. Har sai da mutane suka watse kafin ya iya yunƙurawa ya fito. A daidai lokacin su Aminu suna tsaye da wasu abokanansa mutum biyu. Ido cikin ido suka kalli juna da Zaidu amma ya kasa ce masa komai. Ya saka takalminsa ya wuce zuwa gidan su Najuwa. Ko da ya ƙaraso ƙofar gidan ya ga Anwar sai ya ce masa ya yi sauri ya kira masa Ikram da Samiya su zo. Ya ce to, kana ya shiga gidan. Ya samu ganin Ikram ya faɗa mata. Samiya kuwa tana can gurin saka tuwo a leda ana ƙullewa. Ikram bata kira ta ba don ta san halinta, ko ta ce ta zo ba za ta zo ba. Sai ta fito wajen ta hango Zaidu fuska a mugun ɗaure. Ta ƙarasa tana cewa, ya lafiya na ga fuskar ka a ɗaure, ko ba a ɗaura auren ba ne? Ikram, ina Samiya? Ta ce tana cikin gida tana aiki. Ka san ta, ko na kira ta ba lallai ta zo ba. Ki shiga ki kira ta ta zo mu tafi gida. Saboda me? Me ya faru? Ikram ta tambaya. Zaidu ya ajiyar zuciya yana girgiza kai saboda ɓacin rai ya ce cikin takaici, kin san wai Aminu mijin Samiya shine ya auri Najuwa, ko ba ku ji sanarwa ba ne? Mun ji mana an ce Muhammad Al'amin, amma ai ba mu gane shi ba ne. Nan Najuwa ta iya cin amana, ta rasa wanda za ta aura sai Aminu? Ta faɗa cike da ɓacin rai ta juya a fusace ta cikin gidan a guje. Tana faɗawa kuwa ta yi sa'a Najuwa tana tsakar gida da ƙawayenta suna hotuna. Ikram ba ta yi wata wata ba ta isa gabanta ta sharara mata mari.
Tare da shaƙo wuyanta ta makure ta ta kai ta ƙasa. Ta shiga dukanta kamar Allah ya aiko ta. Ƙarfinsu ba zai zo ɗaya ba saboda Ikram aljanunta ne suka tashi a wajen.
Sam ƙarfinsu ba zai zo ɗaya ba saboda Ikram aljanunta ne suka tashi a lokacin. Nan fa aka fita kiran maza wanda Zaidu yana ganin haka ya nufi gidan da gudu ya shigo. Ga Samiya ta yi ƙoƙarin kama nin Ikram amma ina ƙarfinsu ba ɗaya ba. Ihu kawai Najuwa take saki tana a cece ta za ta kashe ta. Da ƙyar Zaidu ya kama Ikram ta baya ya matse hannayenta da jikinta iya ƙarfinsa ya shiga tofa mata addu'a. Yayin Najuwa Junaid shi ma ya saka ƙarfi ya taimaka Zaidu suka ɗaga Ikram daga cikin Najuwa. Najuwa kuwa marayan kuka ta saki ga bakinta ya fashe yana jini, fuska ta yi jajir don wahala. A haka su Zaidu suka fitar da Ikram da ƙyar suka saka ta a motarsa ya rufe ta ta waje ya koma cikin gida ya samu ana gogewa Najuwa fuska. Ya kalle ta cikin jajayen idanunsa ya koma kallonsa gurin Samiya ya ce a cikin fusata, "Ina Umma, je ki kira mu bar gidan nan yanzu." Ya me haka, dan Allah ka tafi sannan Umma. Bata rufe baki ba ya ɗaga hannu zai kwasa mata mari saboda haushin musun da ta tsaya yi mishi. Sai ya riƙe hannunsa tunawa da wani abu da ya yi ya kalle ta rai a ɓace a mugun fusace. "Don ubanki ki tattaro yaranki ki zo mu wuce. Umma kina ina?" "Gani nan Zaidu, wai lafiya? Lafiya kake abu kamar wanda ya sha ƙwaya? Ikram ta gama nata kai ma za ka ɗora?" "Haba Zaidu, in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ka yi haƙuri ka faɗa mana me ya faru, ina kuma ka kai Ikram?" Cewar innan Najuwa. Zaidu ya danƙara mata wani mummunan kallo ya ce cikin ɓacin rai, "Dole za ki faɗa haka mana, tunda burinku ya cika, kin aura wa Najuwa Aminu mijin Samiya da ya saka. Sai yanzu ma ƙwaƙwalwata suke haɗo mini abubuwa akan ‘yarki Najuwa mara godiyar Allah, mara kunya da tarbiyya." Ya faɗa yana zuba guntun murmushi. Umma ce ta matso ta wanke shi da mari akan rashin kunyar da ya yi wa Inna. Duk da ta ji maganar Najuwa ta auri Aminu ya daki zuciyarta, amma haka ta danne. Samiya kuwa tun sa'ilin da ya faɗa ta wuce sub-sub ta fice daga gidan. Zaidu ya kalli Umma yana son yin magana ta daka masa tsawa akan ya fita tare da nuna masa hanyar fita. Bai ce komai bai fice ransa a matuƙar ɓaci. Inna kuwa mutuwar tsaye tai tana jin abin da ya fi ƙarfin kunnenta. Umma kuwa ɗakin Inna ta shiga ta ɗauko hijabi ta saka bata ce wa kowa komai ba ta fito daga gidan. Ta same su a wajen motar Zaidu ta ce, "Buɗe motar mu wuce an jima sai ka zo ka ɗauki motar Samiya." Ba musu ya buɗe motar Umma da Samiya suka zauna a gidan baya suka saka Ikram a tsakiya da take ta kukan baƙin ciki. Anwar da Sa'abi suka shiga gaban mota sai Zaidu ya zauna a mazaunin direba ya tada motar suka nufi gida. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, kwana lafiya.